An sa yadda za su zo muku kamar da marairayi. To yanda an sako su haka nan duki duci duci. Allah sauƙaƙe. Ci gaba da yudkhilul mu'minina.
ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما.
To Allah ya yi wannan liyudkhilul mu'mini, wato don ya shigar da masu imani maza, wal mu'minata, kuma don ya shigar da masu imani mata. Ina ne zai shigar da su? Jannatun, aljannoni. Wato Allah ɗaya sai iyaka adadin aljannat. Sai kuma an koma an yadda aka yi lisahin ga wata magana cewa adadin haruffan Qur'ani shine adadin wato bena aljanna, benayen banda ni'imomin da ke cikinta. Tajri min tahtihal anhar, wato gulabe na gudana ƙarƙashin wannan abin nan, su wannan aljanna suna gudana ne, kuma ba irin wai, ba wai rahi ne suke da shi haka ba, wata gudana ce wadda shi ya shirya ta don masu imani. Khalidina fiha, suna dawwama cikin ta har abada. Wa yukaffir anhum sayyi'atihim, kuma gabanin a shigar da su aljanna sai an goge dukkan laihin da sun kai. Ba mai shiga aljanna da laihi, sai an goge, don ba a shiga aljanna da laihi, sai an goge laihi duka sannan ake shiga aljanna ga masu laihin, domin ko da yahe ma an kai, kaga an karkare. Wa kana zalika inda Allah fawzan azima, a ce mutum ya samu shiga aljanna, wannan shine rabo mai girma wurin Ubangiji. La fawza a'zamu minhu, babu rabon da ya kai shi girma. Da haka ku musulmai zaɓen Allah, wajibi ne gare ku ku yi ƙoƙari ku yi aikin da za ku samu rabon Allah wanda an mai girma, ba rabon duniya ba. Wa taqdimu idkhal fi dhikri, wato an gabatar da shiga aljanna akan wato gafara, ala takfir, bisa ga karkarewa, ma anna tartibi, cewa bisa ga yadda tsari yake, fil wujud, a cikin samuwa, alal aksi, akan sunkuyi ne. Kenan maimako a ce sai an karkare zunubai sannan ku shiga aljanna, sai an ka fara gabatar da cewa za a shigar su aljanna a karkare zunubi, alhali sai an karkare laifi ake shiga aljanna. To a sannan shine yake cewa nan abin nan lil musara'a, wato an yi wannan don a yi sauri, ila bayani ma huwa matlub, bisa ga bayanin abin da ake faɗa shine aljanna, Allah wanda shi da haka. Akwai sauran lokaci? Eh? A sa aya guda? To sa.
ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا.
To, wa kataba Allahu al-jihada alal mu'minina, wato Allah ya rubuta jihadi akan masu imani cewa su tayi su yi. Wa nasarahum, kuma Allah ya rubuta taimakon su. Dan miye wannan biyu? Li yu'azzibal munafiqina, don Allah shi azaba ga waɗanda an munafukai maza, wal munafiqat, kuma don shi azaba ga munafikai waɗanda yake mata ne. Wal mushrikina, wato Allah ya wannan don shi azaba ga mushrikai maza, wal mushrikatu, kuma don shi azaba ga waɗanda an mushrikai mata. Menene siffar su? Azzannina billahi zanna su'i, masu yi ma Allah zato wanda an mai muni. Kenan da munafukai da mushrikai maza da mata, dukkan su suna muna zato ga Ubangiji. Bi fatahi sini wa quri'a bi dammiha fi mawadi'i salasa. Azannu annahu la yansuru Muhammad, wato sun yi tsammanin Allah bai taimako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal mu'minin, sannan suna tsammanin Allah bai taimako masu imani. To, in ya zan suna wannan tunani ga manzon Allah da waɗanda a tare da shi masu imani, su munafukai da mushrikai, alaihim da'iratu sawi, su ne mummunar makewaya ke wadda take a kansu, bizulli, wato da kaskanci, wal azabi, da azaba. Kenan su ne mugunyar kewayewa take wato sauka a kansu. Huwa imma ikhbaran an wuqu'il su'i bihim, ko dai ba da labari ga abukan mummuna abu gare su, aw du'a'an, ko ko addu'a ce alaihim akan su. Wa da'ira masdar bi zinati ismil fa'il, ay man dara yaduru, summiya bihi aqibatu zaman.
Kenan wannan ba wani abu ne, wato wanda ya kewaya ko kuma wanda yake kewayawa. Ai sumiya bihi aqibatu zaman. Ita wannan da'ira ta su'i ana ambata suna cewa aqiba zama, abin da ke biyowa daga baya cikin wato ga zamani. Ai hadisati, abin da ke faruwa wanda bai da daɗi. Wa aka san istimalaha fil mukar, wato mahi yawa in aka ce su da da'iratu su'i ko da wato mahi yawa ko aka ce da'ira ana awaitar da ita ga abin da abba shi da daɗi. Ai kazaba Allahu zannan, Allah ya karyata zaton su. Wa qalaba ma zanuna, wato sun ya juyar da abin da suke zato ne ga masu imani ya mai koma alaihim akan kafirai da mushrikai da munafikai. Bi haythu la yakadal la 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 yatakhaddahum, ta inda mummuna abin da suke tsammani ga imani ba zai tsallake su, kansu ɗaya zai tsaya. Wala zafiru bi nasara, sannan ba su cin nasara da wato da samun taimakon Ubangiji abada na abada. Wa ghadaba Allahu alaihim, kuma Allah ya hushi da su, wala anhum, kuma Allah ya ɗebe musu albarka. Abadum an rahmatu, wato ya nisanta su daga rahamar shi. Wa adalam azaba jahannam, kuma wa adalam jahannam, ya musu tanadi wutar jahannama. Wa sa'al masira, a ce kuma jahannama ita ce makoma ga mutane, wato ta zama muni, ai marji'un hiya, ita makoma gare su. Sai ayan nan guda.
ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما.
To walillahi junudu samawati, lalle rundunoni har yau na sammai duka gaba ɗaya, duk kowace runduna wadda an ka aje don wani aiki tana sama duka gaba ɗaya, wadda a sama gaba ɗaya ta Allah ce. Wadda sana aje wato rundunoni na wasu ababe na wasu aiki, duk rundunar da aka sa gaba ɗaya ta Allah ce duka. Ai hum fi qabdati, wato su rundunar samai da kasai suna cikin damƙewa ta Ubangiji, wasu ɗane kuma suna daga cikin ikonsa. Kenan duk wanda yake so haka yake yi. Wa kana Allahu azizan fil mulki, Allah ya zanga garau wanda ba a yi masa ku, ba a amsa masa mulki, ba a canji ga mulkinsa. Hakimin kuma ya zangwani, wato ba a ca ga gyara ne, in ka ce ka ga gyara ƙarya hake yi. Lam yazal muttasifan bi zalika, Allah bai gushe ba da haka aka siffanta shi. Yantaqim minal kuffari wala yafutunahu ahadun minhum, wato Allah shi na azaba ga kafirai, babu wani mutum guda wanda zai iya kuce ma Ubangiji. Allah ya tsare mu daga abin da aka kafirci.